To kaga kaman Ahmadu Rufa'i, Sheikh Abdul Qadir Jilani, wato na ce zan yi magana akan daur taka rawan sufaye. Mafi yawa littattafan fiqhu, al-fiqhu al-islami, idan ka je da ka samu sufaye su suka rubuta wannan littattafan.
Daga
Daga sufaye ne, sufaye suka rubuta. In ka je wajen malaman hadisi, da ka samu galib na malaman hadisi sufaye ne. In ka dawo wajen malaman musulunci wanda suke taba kowane fanni, kaman Abul Hamid al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali, shike da Ihya'u Ulumuddin, shike da Ihya'u Ulumuddin, shike da Al-Munqiz min ad-Dalal, wanda a cikin Al-Munqiz min ad-Dalal ya kawo asnafus sa'irin, nau'o'i na masu tafiya zuwa ga Allah, ya kawo falasifa, ya kawo ulama'ul kalam, ya kawo batiniyun, har ya zo ya yi madkhal na safsata, amma daga ƙarshe ya zo ya sauka ya dira ya yi magana akan at-tasawuful Islami, da yanda tasawuf ya shafe kowane ilimi, da yanda kowane ilimi idan ya isa gayansa zai zama tasawuf ne kawai, zai zama tasawuf ne kawai. Ina son in samu kalmomin da zan yi makka na ma'anan da nake so na isar a zukatan mutane, amma it's very difficult, yana da matuƙar wahala, sabida tasawuf zauki ne, tasawuf ahwal ne, tasawuf wani waje ne wanda za ka gane ne idan ka je wannan gurin.
To me yasa mutum ba zai gane ba kafin ya ji?
Masha Allah, mutum zai iya gane bawan,
To.
amma ba zai gane lub ɗin ba. Zai gane bawon ya ce wannan bawo ne ai, kamar yadda akwai wanda sun yi rubuce-rubuce akan tasawuf da dama wanda ba ma musulmai ba ne, akwai kuma wanda musulmai ne sun yi rubuce-rubuce akan tasawuf da dama, amma zahirin abin suke faɗa ba su ɗanɗana ba. Kai da baka sha zuma ba kana bayani akan zuma, da ka isar da bayani ne wani abu ne mai zaki, mai kaza, mai kaza, mai kaza, kalansa kaza da kaza da kaza, amma idan ka ɗanɗana, yaya da a yi ka sa ɗanɗanan ma wanda bai ɗanɗana ba shi ma ya ji ya ɗanɗana? Sai ya ɗanɗana. Man lam yazuk ma tazawwaqna fala yadri mahalla khutwatana hayhata la ya'ti. Duk wanda bai ɗanɗana abin da muka ɗanɗana ba, to duk bayanin da za a masa zai ji bayanin ne ya gane dai ta hanyar hujjoji, amma ainihin lubbun lubbi na al'amarin sai wanda ya sha.
Me ɗanɗanon malam?
Masha Allah. Masu tafiya zuwa ga Allah kashi uku ne zuwa huɗu. Akwai masu sairun nafsi, akwai masu sairul qalbi, akwai masu sairun ruhi. Daga sairun ruhi ake tafarru zuwa ga sairun sirri. Masu tafiya sairun nafsi su ne wanda suke tafiya gurin Allah da wannan gangan jikin, suna janyo ta domin su kai ta ta sadu da Allah. Yawan azumi ana horar da jikin, yawan sallah ana ƙiyamun lai, yawan karatun Ƙur'ani ana tahzib. To waɗannan suna tafiya zuwa ga Allah ne sairun nafsi. Duk abin da ake nema shine su gyara an-nafs, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. A gyara rai, sabila da dukkanin rukunin abin da ake saba ma Allah da shi a duniya da rai ne. Aslu kulli shahawatin wa ghaflatin arrida anin nafs, wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamu rida minka anha. La an tashaba jahilan yarda li nafsihi khairun an tashaba aliman la yarda an nafsihi ko yarda an nafsihi. Dukka saban Allah da jiki yake yi. Rai, ran nan ita ce take saba ma Allah. To idan aka ce sairul qalbi kuma, ran an fi ƙarfinta, an ɗaure ta, zuciya ne yake jarra. Shi yasa ka nisanci zuciyanka, rai tafi ƙarfin zuciyanka, rai ya zamanto ita take jan zuciya. Meye abin da Alusi yake faɗi cikin Daliya? Malikun yuwaziruhul hija'u fa in yakun hadara alwazira malika sidqin yu'dadi. Shi jiki runduna ne, hankali shine waziri, zuciya shine president, shine shugaba. To abin da ake so shine zuciyanka ya mallaki gangan jikinka. Shi yasa abin da Busiri ke faɗi cikin Alburda: wasrif hawaha wa hadir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi. Ka ji tsoron ranka ya mallaki zuciyanka. Idan rai ya mallaki zuciyanka, zuciya shine Akwatin da yake ɗauke da kundin asirin mutum gaba ɗaya. To ɗan rai ya mallaka shi dai na jawo zuciya, sai abin da rai yake so zuciyan zai so, sai abin da rai ya saƙa shi abin zuciyan zai so. Amma idan zuciyan tana nan a sarkinta, rai kuma yana nan a ra'iyya, hankali kuma yana nan a waziri, hankalin kuma an masa shuhna da ilimi, to duk abin da rai ya duba, duk abin da zuciya ya duba, na shiga wani yaren kuma na daban, zai tura saƙo ma hankali, hankali zai tantance, zai ba da umarni ma jiki, to rai dole zai fito cikin ra'iya ne mai biyayya. Amma idan zuciya ta zamo ita take biyayya ma rai, ta kaɗe. Wannan kenan. To idan aka shiga cikin sairul kalbi, to ana tafiya ne na soyayya, soyayya da Allah, soyayya da Allah, munajati da Allah, kana kewa da Allah. Walaqad, menene abin da Rabi'atul Adawiya take cewa? Walaqad ja'altuka fil fuadi mu'anisi wa abahtu jismi man arada julusi fal jismu minni lil jalisi mu'anisun wa habibu qalbi fil fuadi anisi. Zuciya ya zamanto mishkat, ya zamo mahallu nazarillah, ya zamo mahallul munajat, ya zamo mahallul unsi, ya zamanto da nan kake ganawa da Ubangiji, da nan kake munajati da Allah, da nan kake shuhudin Allah da sauransu. To wannan shine sairul qalb. Shi kuma sairul ruhi, tafiya na ruhi, wato ruhi ba jiki ba ne, ruhi ba mahsus ba ne, ruhi ba gaba ba ne, ruhi ba jauhar ba ne, kuma ba haske ba ne. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Shi mu ba mu bambance tsakanin ruhi da rai. In ce ar-ruhu sai a ce rai, in an ce an-nafsu sai a ce rai, amma akwai bambanci. Rai ai tana mutuwa, kullu nafsin za'iqatul maut, amma ruhi ba ta mutuwa. Ruhi baya mutuwa. Ruhi yana komawa ne zuwa ga alwatanul asali, duniyan asali, al'arwahu junudun mujannada. Kafin ruhi ya so ya sauka a gangan jiki, sai da ya rayu a alam, al'alamul malakut, da aka halitta masa jiki sai ya sauko ya zauna a cikin jiki. Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ka gane? To akwai lokacin da zaka aje gangan jikin, ka aje zuciya, spiritually, wato ta hanyar ruhi kake alaka da Ubangiji. Ban san yadda zan yi bayani ba.
Ai ba masu kallo suna ji suna gani kuma suna saurari.
Ban san yadda zan yi bayani ba.
Eh.
Amma idan aka ce azwaq, shine zauki, ɗanɗana abu ta hanyar jiki. Idan zai ɗanɗana abu, yana ɗanɗanawa ne da hawas guda biyar. Ya ɗanɗana da harce, ko ya gani da ido, ko ya sheƙa da hanci, ko ya taɓa da hannu, ko ya ji da kunne. Jiki kenan, nafs. Shi kuma zuciya idan zai ɗanɗana abu, duk ba da waɗannan abin yake ɗanɗanawa ba.
To da mene?
Zuciya kai tsaye direct yana da wasu haske wanda koko yana da haske wanda wannan hasken yakan iya idmihilal, ya shiga cikin abin da yake so ba tare da ɗanɗanawa ne ba da ya sulu bila kafin wa yas'a bila rijli. Yanzu idan aka ce maka yaya kake jin soyayyen wanda kake so, ya za ka misalta mana?
Ai dai ban da ta cewa a nan wani ba.
La ya tasawwar, la ya tasawwar. A ce faɗa mana yadda kake jin soyayya. La, wanda bai ɗanɗana ba ba zai iya ba da labari ba.
Ba zai ba da labari ba.
Shi ne wani filosofa yake ce la tashkulin nasi jurhan anta sahibuhu la yu'limul jurha illa man bihi la ya'lamul jurha illa man bihi alamu. Idan ka je kana faɗa wa mutane abin da kake ji, ma dama ba su ɗanɗana ba, ba za su gane ba.
Ba za su gane ba.
La yafhamun karmakallah. To a gurguje, idan muka ce tasawuf, akwai azwaq, akwai ahwal, akwai maqamat. Maqamat guda bakwai ne, ba lokacin da zan ambata. Sannan akwai azwaq, sannan akwai manazil. To waɗannan duka abubuwa ne wanda suke da faɗi.